Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu a tagwayen tashoshin mu na Isa TV da kuma Farfajiyar Mata TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza. Kama daga gyaran jiki, magungunan sanyi, magungunan ƙara ni'ima, dukkansu na maza da mata da na ƙarfi. To dukansu muna kawo muku a wannan tasha, kuma muna faɗa ne yanda za ku iya haɗawa da kanku da kuɗi ƙalilan ku haɗa shi, kuma hankalinku a kwance da ingancinsa da komai. Kun san cewa ku kuka haɗa da kanku, kun san yanda kuka haɗa shi, yanda za kuma ku yi amfani da shi a kuɗinku ƙalilan, sannan kuma ya ba da sakamakon da ake buƙata mai amfani, mai kyau, wanda ba zai cutar da lafiya ba, sai dai ya ƙara inganta lafiya, abin da Bahaushe yake cewa ciki lafiya baka lafiya. Kuma muna yin duba da abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma, a social media ne, a abin da ya shafi Kannywood ne, abin da ya shafi cikin al'umma ne, wani abu da yake faruwa don a ankarar da al'umma akan cewa su guje wa wannan abun, ko kuma wani abu mai amfani da ake ganin cewa idan aka yi za a amfana, a janyo hankalin jama'a akan wannan abun domin su ma su amfana. To duka wannan shine abin da muke ɗoɗɗorawa a waɗannan tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV. To ga hoton Dauda Kahutu Rarara kamar yadda kuke gani. To akwai wata a ƙasa fa, amma kafin ku ji yanda ta kaya ɗin, idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, shigowar ku ta farko in yau ne, to da Allah ya mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku kai tsaye, abin zai zo gare ku. To a ɗan waɗannan kwanakin dai social media, za a ce kusan ma da gari gaba ɗaya, ta ɗauki ɗumi akan abunda Dauda Kahutu Rarara ya yi, wanda ake kira da abunda za a ce ya yi wani shaguɓe ta waƙa da ake ganin da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami yake, wato ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar PDP kenan. To Dauda Kahutu Rarara dai an tambaye shi game da wannan waƙa da ya yi, shin tsakaninsa da Allah wa ya yi wa Pantami, wa ya yi wa wannan waƙar? Amma bai bada amsa ba. Ya ce shi ai riga ya ɗinka babu wuya, shi malam ya ce, kuma malam bai ambaci suna ba, iyakacin malam ya ce. An ce masa amma ai ka ce Fantsami, sai ne ya ce kuma ai bai san wani mutum da ake kira da suna Fantsami ba, shi dai kawai ya yi waƙarsa. To an tabbatar, ko mu ce an gaya masa cewa ai duk wanda ya ji wannan waƙar ya san cewa da Malam Professor Isa Ali Pantami yake. Ya ce ai shi bai ambaci suna ba. Sannan kuma ya ce shi ai waƙa ce kawai ya yi abinsa, wanda ya san yana da wannan abun to da shi yake. Kamar yadda ya faɗa, ya ce shi wannan malami da ya waƙa wai yana da gida a Asokoro, yana da gida a Maitama, to da dai wasu wajejen da ya faɗa, wai wannan gidajen siya yayi ko ko bashi aka yi. So shi riga ya ɗinka ba wuya, sabida haka duk wanda ya san yana da wannan abun to da shi yake. Kuma ya ce ai shi waƙa da yayi, yayi waƙa ne don ya wasa ɗan takararsa, abinda ya sa yi wannan waƙa kenan. Ya ce ai shi waƙa idan ya koma da wa dai yake, ya ce ita siyasa ai kamar wasan ƙwallon ƙafa ce, in dai ka cire hula, ka cire babbar riga, ka cire riga, ka sako ta bal, ka sako takalmi na bal, ka shiga filin ƙwallo, to sabida haka dole ne za ka taɗe mutane da yawa, ko mu ce za a taɗe ka. Kamar yadda ya ce shi kuma defender ne, sabida haka dole ne ya kwarfa mutum. Ya ce shi jam'iyyarsa yake karewa, sabida haka shi isa ya yi wannan waƙa, tunda mutum ya shigo fagen siyasa dole ne a tsakure shi, dole ne ya daure cizo da yakushi da tsakura.